Ƙissar Annabi Yunus da kifi. Annabi Yunus Allah ya aiko shi ga mutanensa, shi mutum ne mai nagarta kuma yana son al'ummansa su ji tsoron Allah su daina aikata miyagun ayyuka. Amma mutane a garinsa ba su sauraronsa. Duk sa'ad da Annabi Yunus ya gaya musu su koma ga Allah su daina zalunci da rashin gaskiya, sai su ƙi sauraronsa. Annabi Yunus ya ga al'ummansa ba su da niyyar tuba, saboda haka ya yanke shawarar barin gari gaba ɗaya ba tare da Allah ya ba shi izini ba. Annabi Yunus ya shiga jirgin ruwa yana so ya bar gari gaba ɗaya, amma ba da daɗewa ba Allah ya ƙaddara gwaji ga Annabi Yunus don ya koya masa darasi mai mahimmanci. Annabi Yunus ya shiga jirgi tare da wasu mutane da suke tafiya a teku, tekun ya fara tafasa, iska mai ƙarfi ta taso, ruwa ya fara zuwa sosai har jirgi na neman nutsewa. Mutanen jirgin sun tsorata sosai suka ce, "Wannan abun ba haka kawai ya faru ba." Sai suka ce, "Dole ne wani daga cikinmu ya aikata laifi, kuma dole ne mu jefar da shi cikin tekun nan domin samun zaman lafiya." Don su gano wanda ya yi laifi sai suka yanke shawarar jefa ƙuri'a. A kowane jefa ƙuri'a su gano cewa Annabi Yunus ne. Sun san cewa Annabi Yunus mutum ne mai gaskiya, amma saboda halin da ake ciki ba su da zaɓi, dole ne su jefar da shi cikin teku. Da Annabi Yunus ya ga haka bai yi musu ba, ya gane cewa wannan shine hukuncinsa daga Allah. Ba tare da tsoron ya mutu ba ya tafi cikin ruwan teku. Teku ya fara girgiza sosai kuma kifi mai girma ya zo ya haɗiye Annabi Yunus dukkan cikin cikinsa. Annabi Yunus ya shiga cikin cikin kifi mai girma kuma yana zaune a cikin wannan duhun yana tunanin rayuwarsa da abin da ya faru. Ya yi baƙin ciki sosai amma bai rasa imaninsa ga Allah ba. A wannan lokacin Annabi Yunus ya gane cewa ba shi ne ya kamata ya yanke shawara ba, Allah ne ke da iko a kan komai. Saboda haka ya yi addu'a ga Allah ya gafarta masa yana cewa, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Annabi Yunus ya zauna cikin cikin kifin nan kusan tsawon kwana 3 yana addu'a, yana roƙon Allah ya gafarta masa. Duk lokacin da ya yi addu'a yana samun natsuwa kuma ya yi imanin cewa Allah zai cece shi daga wannan ƙuncin. Allah ya ji ƙorafin Annabi Yunus kuma ya gafarta masa. Bayan kwana 3 Allah ya umarci kifin ya fitar da Annabi Yunus daga cikinsa. Kifin ya tafi bakin gaban teku ya fitar da Annabi Yunus. Annabi Yunus ya samu damar komawa ƙasarsa kuma daga wannan lokacin ya ƙara samun ƙwarin gwiwa da yin biyayya ga Allah. Annabi Yunus ya dawo gida bayan wannan tsaurin ya ci gaba da wa'azi ga mutane, ya fahimci cewa kowane abu yana da lokaci da hanyar da Allah yake tsarawa. Haka labarin Annabi Yunus da kifi ya kasance. Darasi daga cikin labari. Labarin Annabi Yunus da kifi yana ba mu darasi mai mahimmanci game da imani, haƙuri da yadda muke buƙatar dogaro da Allah a kowane hali. Annabi Yunus yana cikin matsanancin hali amma bai daina addu'a ba. Ya koya mana cewa yana da kyau mutum ya dogara da Allah kuma kada ya yi gaggawan yanke shawara ba tare da neman taimakon Ubangijinsa ba. Kar ku manta ku mana subscribe, ku kunna alaman ƙararrawanku domin sauke sabon shirye-shirye.